Idon Gari. Shirin Idon Gari an samar da shi ne domin lalubo matsalolin da ke damun al'umma tare da fito da su zuwa ga mahukunta domin samun mafita ga rayuwar al'umma. Shirin zai dinga tattaunawa da masu ruwa da tsaki da mahukunta a fannoni daban-daban domin jin irin ƙoƙarin da suke yi wajen bayar da gudunmawarsu domin ci gaban al'umma. Shirin zai dinga zagayawa loko da sako na cikin birnin Kano domin zakulo matsaloli, ƙalubale da kuma nasarorin da ake samu domin sadar da su ga al'umma. A wannan karan shirin zai kawo muku rahoto akan yadda ake fama da matsalar ruwan sha a jihar Kano.
Sai kaga yaro ya tashi ya kai har wajen ƙarfe 9:30 bai tafi makaranta saboda matsalar ruwan da zai wanke baki ko ya wanke ido.
A yanzu da kuɗin kama a nan za ka iya neman ruwa a matsayin jarka wanda za a iya sayan ma misalin ₦100, ka nema ka rasa.
Kuma wannan matsalar ruwan ta wannan lokacin abin ya ta'azzara.
Ka bi layi tun dare, sai a ce ba za ka iba ba, sai ka bi wani sabon layin.
Wallahi ba ma sai duk wanda ya ce muku nan area muna sayan ruwa, a'a.
Ko shakka babu, matsalar rashin ruwan sha na ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke damun al'ummar jihar Kano, musamman ma na ƙwaryar birnin Kano. Hanyoyin da al'ummar waɗannan ƙananan hukumomi ke bi domin samun ruwan sun haɗar da siyan ruwan akan kuɗi ₦70, ₦80, ₦100 har ₦150. Wasu daga cikin mazauna unguwannin suna fitowa ne da misalin ƙarfe 2 na dare domin neman ruwan da za su yi amfani da shi. Wasu wuraren kuwa masu hali ne suke samar da rijiyar burtsatse domin bayar da ruwan ga al'umma domin neman lada a wurin Ubangiji. Wasu ƙungiyoyi kuwa sukan ɗauki matakin siyan ruwan a tanka domin rabawa a irin waɗannan wurare da suke fama da matsalar ruwan. A zagayen da muka yi domin duba wuraren da ake fama da wannan matsala ta ruwa, mun iske wata unguwa da har yanzu ana amfani ne da rijiyar irin ta da da masu ɗiban ruwan suke fitowa cikin dare domin ɗiban ruwan ta hanyar amfani da igiya. Sai dai mun iske su rijiyar ta kafe domin daɗewa da ta yi a gurin da ake amfani da ita. Masu ɗiban ruwa a irin wannan rijiya suna daɗewa kafin su cika botiki, suna ɗebowa ne da kaɗan-kaɗan duk daɗewar da za su yi a bakin rijiyar, kamar yadda wani maƙocin wannan rijiya ya shaida mana.
Wannan rijiya tasowa iyayen masu kai suka ganta. A halin da take ciki yanzu babu ruwa, sai dai da kofi kofi yara suke ɗiba a hankali ruwan, amma rijiyar ta fi shekara 100. Abin da muke sayan ruwa 150, 120, ₦100 duk jarka ɗaya.
Da muka isa unguwar Soron Ɗinki da ke cikin ƙwaryar birnin Kano da kewaye, mun iske matan aure da kuma 'yan mata suna fitowa ne tsakar dare domin su ɗebi ruwan, kamar yadda wani mazaunin unguwar ya shaida mana.
A ce ƙaramin yaro da asuba da zai fito neman ruwa, wanda bai shekara 7 ba 10, babba ya fito, wannan abin damuwa ne a wannan kewaye, ko ce a wannan jiha tamu, kuma a cikin musamman a cikin wannan karamar hukuma ta birni da muke karfar rashin ruwa. Karamin gida ma sai ya sayi ruwan sama da 500, jarka 5, wani 1000 jarka 10. Haka ruwan nan zai kare ba tare da an gamsu da wannan buƙatar da aka yi da shi ba.
Wata matashiya da ke karatu a makarantar Hasiya Bayero da ke birnin Kano ta shaida mana cewar tana makara zuwa makaranta domin tana fitowa ɗiban ruwan tun da misalin ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 9 na rana bata kammala ɗiban ruwan ba, sannan ta tafi makaranta bayan ƙarfe 9 na safe.
Muna shan wahala mu fito da daddare wajen ƙarfe 4 wani lokacin. Idan mu fito ma ba ma samu. Ka sa layin ma dai gashi nan, kuma kowa so yake samu. Kuma kowa ya fito gashi, gaskiya dai muna shan wahala sosai. Kuma sannan dole ne zaka je makaranta, kuma sai dole nan sai ka ɗebo ruwa tukuna za ka tafi makaranta. Makarantar da nake Hasiya Bayero can ta Kurmawa. Kuma aƙalla ba ba gaskiya ina kaiwa kusan ƙarfe 9:30 ban tafi makaranta ba saboda wahalar ruwan nan.
Da isar mu unguwar Fagge, mun iske irin wannan matsala da su ma suke fama da ita.
A yanzu da kuɗin kama a nan za ka iya neman ruwa a matsayin jarka wanda za a iya sayan ma misalin ₦100, ka nema ka rasa. Kusan ba sai mun samu ma da yake akwai wasu bayan Allah da suka ɗan samu mana ɗan burtsatse na sola haka shine, ko kuma mai haɗe da wuta idan an kawo wuta ake ɗan samu a ɗan ɗiba. Amma maganar ruwan famfo gaskiya a area mu ba mu da shi kwata-kwata, mu mun ma manta da shi.
Muna fuskantar matsalar ruwa mai wahala.
Dan ruwan wani lokaci kan mu same shi, mace sai ka ganta da asuba, da mace da namiji an fito neman ruwa, a ₦100 ma lokaci ba za mu same shi. To ruwa abinda sai an kawo wuta, sai da wuta, ita kanta wutan ma fama muke da babu ita. Sai lokacin da ruwa zai zo, wuta ta zo, za a dan samu 'ya'ya da iyaye da a fito a layi, wani lokaci a bi tsakar dare, wani lokaci da sassafe za a fito ana nema. In wuta ta ɗauke kuma babu ruwan. Kuma yara sai kaga yaro ya tashi ya kai har wajen ƙarfe 9:30 bai tafi makaranta saboda matsalar ruwan da zai wanke baki ko ya wanke ido ba mu da shi.
Wannan matsala ba ta tsaya nan ba, domin kuwa su kansu masu tura ruwan a kura domin siyarwa sun ce inda suke ɗebo ruwan ba a samun ruwan, har sai sun yi tafiya mai nisa kafin su samu ruwan. Da hakan ta sa suke ƙara kuɗin ruwan domin su ma su samu abin da za su ci da iyalansu.
Gida muna zaune sai dai komi a yi mana, ba yi za mu yi ba, amma shi ne muka ga yanzu mu ma tunda mun dan fara tashi, gara mu fito mu ma mu dan ringa nema, muna dan taimakawa iyayenmu haka. Kuma wannan sana'ar ita kanta ga ta nan yanzu yau wajen satinmu guda da wani abu ba tare da mun yi aiki ba. Kuma idan babu ruwan nan a garin nan, da mu ba mu da wata kima, haka nan kawai muke zaune, yunwa ma tana damun mu. Ruwan da za mu sha ma na fiye wata a nan muke samu. To kuma yanzu an wayi gari babu, ba mu da kuɗin. Kuma idan ruwan nan ya yi wahala muna shiga wani yanayi.
Eh, ni ina harkar garuwa kuma ina harkar wanzanci. Mun kai kwana 5 ba mu da ruwa, har ga Allah. Ba mu san kuma abin da ya sa babu ruwan ba, Allah masa. Eh, magana ta bi sabilillah, in mun je haya Gusau ko Gwauron Dutse muna sai da hi ₦100, ₦70, ₦80.
Haka dai zaka dinga iske yara da manya suna fama da wannan matsala ta ruwa a cikin birnin Kano. Matsalar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ta ƙoƙari domin ya samar da mafita. Ganin wannan matsala tana buƙatar shigowar mahukunta, ya sanya muka yi tattaki zuwa ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar Kano domin jin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano ke yi da ma matakan da take ɗauka domin wadata al'ummar jihar Kano, musamman ma na ƙananan hukumomi takwas na birnin Kano da abin ya fi shafa. Sai dai ƙoƙarin da muka yi na zuwa ma'aikatar ruwan domin ji daga bakin kwamishinan ma'aikatar ruwan na jihar Kano, abin ya ci tura. Ko da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin babban sakataren ma'aikatar, barazana ya yi mana da cewar zai haɗa mu da jami'an tsaron 'yan sanda da ke Farm Center, sannan ya ce mu fice mu bar ma'aikatar kafin ya ɗauki mataki a kanmu. A ziyarar gani da ido da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai matatan ruwa ta Tamburawa domin duba halin da matatan ruwan take ciki tare da samar da mafita akan matsalar da al'ummar jihar Kano ke ta korafi. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar gwamnatin jihar Kano tana kashe naira biliyan 1.2 a kowane wata domin samar da ruwan a jihar Kano. Sannan ya alakanta matsalar ruwan da gwamnatin da ya gada ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ya ce gwamnatin ce ta sayar da famfunan da ake amfani da su domin samar da ruwan a birnin Kano, kamar yadda jaridar Triumph ta wallafa. Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo shine tsohon kwamishinan ma'aikatar kasafi da tsare-tsare a gwamnatin baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma ya ce wannan ikirari da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ba shi da tushe bare makama, kama kama ne kawai yake domin ya rasa hanyar da zai samar wa al'ummar jihar Kano mafita akan matsalar ruwan.
Mu dai tun muna yara akwai wata yunwa da aka yi ana ce da ita kwakuduba a 1972 zuwa da 73 da aka yi fari, ƙarancin ruwa, ba abinci, ba a yi shuka ba, ga yunwa, ga fatara da sauransu. Kwatancen da za a iya yin masifar da ake ciki kenan yanzu a Kano, musamman ƙwaryar birni. Kowa ya koma ɗan garuwa, an daina komai sai aikin neman ruwa, an daina bacci sai ana neman ruwa. Kuma ko'ina, kudu da arewa, gaba da yamma, musamman ƙwaryar birnin Kano, ƙananan hukumomin nan takwas ana fama. To ran 3 ga wata mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya je wajen ma'aikatar ruwa. Kai kanka ka ga labaran a jaridu yana cewa wai laifin rashin ruwa mai girma tsohon gwamna ne Ganduje, wai Ganduje ne ya cire wasu pipe pipe. Ni na kasa gane ma wannan magana. Wato kenan yanzu nan gaba duk wata masifa da ta samu wannan gwamnatin sai a ce Ganduje ne. Nan gaba ma cewa za su yi rusau da suka yi Ganduje ne ya yi. Bai takaici ƙwarai da gaske. Independent power da mai girma gwamna ya yi ta Tiga, wallahi azim an gwada ta har wuta ta zo Tamburawa kafin gwamna ya miƙa mulki.
Abin da ya hana a ƙaddamar da ita, mai girma Buhari ne, tsohon shugaban ƙasa, ya ce girman aikin da sha'awar da yake da ita ta aikin, yana so ya zo ya buɗe wannan ma'aikata ta ruwa. Aka ce to mun gode. Ina nan da ni a gabana. Aka yi ta tinja-tinja, harkar yaƙin neman zaɓe ta sha gaban kowa, har aka miƙa mulki. Bayan da hukumar zaɓe ta ce Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe, ba a yi wannan ba. To me ya kawo Ganduje? Shin fatalwar Ganduje ce har yanzu take damun su? Ba za su ƙyale Ganduje ya yi gabansa da Allah ya ci da shi gaba ba, su kuma su nema wa Kano mafita a halin da ake ciki, sai komai a ce Ganduje.
Bincike ya nuna cewar tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, a lokacin da yake gwamnan jihar Kano ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin al'ummar jihar Kano sun samu wadataccen ruwa. Da hakan ya sanya ya ɗauki matakan yadda za a magance matsalar ruwan a jihar Kano. A ganawar da muka yi da babban mataimaki na musamman akan harkokin yaɗa labarai kuma jami'in hulɗa da jama'a na gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Sule Ya'u Sule, ya ce gwamnatocin da aka yi bayan Malam Ibrahim Shekarau ba su ɗauki hanyar da za su magance matsalar ruwan sha a jihar Kano ba.
Harkar ruwa a kullum wato abu ne wanda yake za a ce is dynamic, abu ne wanda yake mai cancanjawa. Domin duk sanda aka samu ƙarin al'umma, dole za a samu ƙarin buƙatar ruwa. A kullum shi ya sa wato a lokacin aka yi wani tsari a lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau cewa duk bayan shekara 5 a gina matatar ruwa babba, duk bayan shekara 5. Tsarin da aka shirya kenan. Wannan ta sa mai girma Malam Ibrahim Shekarau lokacin ya ce sanda ya zo aka yi ƙididdiga cewa yaya buƙatar ruwan Kano take ne, ma'ana lita nawa kullum al'ummar Kano suke buƙata su wadata da ruwa, lita nawa suke buƙata don su wadata da ruwa. Sai da aka yi ƙididdiga a lokacin, sai aka ga cewa ana buƙatar lita miliyan 500. Idan ka samu lita miliyan 500, shine za ka zamanto Kano ta wadata cikakke da ruwa a wannan lokacin. A lokacin ana buƙatar kusan lita miliyan 500. To da aka zo sai aka ga waɗannan matatun ruwa ma guda biyu da ke Challawa, abin da suke bayarwa baya wuce lita miliyan 120, saboda wato capacity ɗinsu za su iya ba da lita miliyan 200. To amma saboda tsufa da lalacewa na wasu kayayyakin ayyuka, ba sa iya ba da wannan lita miliyan 200. To aka yi aikace-aikace a wajen nan, aka sa sababbin injina, sai Allah ya sa aka ɗaga wato capacity ɗinsu daga 120 ya koma lita miliyan 200. To wannan shine abin da aka fara yi. Ta sannan sai aka sa ɗamba na sabuwar matatar ruwa wacce babu irinta a Afirka, a West Africa a lokacin, mai girma, wacce ta yi za ta dinga ba da ruwa lita miliyan 150. Kaga kenan in ka haɗa da miliyan 200 da ake da shi, ga miliyan 150, za ka samu miliyan 350. Har yanzu ba mu kai matsayin abin da Kano take buƙata ba. To sai aka ce to a yi wani arrangement, a yi wani plan. Every 5 years ana expecting bayan kowace shekara 5 za a samu ƙarin al'umma, za a samu ƙarin buƙata na ruwa. Sai aka ce to duk bayan shekara 5 gwamnati ta gina wata sabuwar matatar ruwa, saboda abin da arrangement ɗin da aka yi shine kowane ɓangare na shigowa na Kano kai mata matatan ruwa wanda zai taking care na wa'annan ɓangaren. Nan shigowa ta ɓangaren Zaria kayi Tamburawa, to duk garurruka da ke kan hanyar nan da kuma areas da ke cikin gari da suka shigo nan ɓangaren za ta ɗauki ɗawainiyarsu. Nan Challawa za su ɗauki ɗawainiyar nan hanyar Madobi shigowa Kano ta nan da unguwoyi da ke nan gaba ɗaya da ƙwaryar cikin birnin Kano. Sai aka ce a je Watari, haka hanyar wajen Gwarzo kenan, za ta ɗauki ɗawainiyar duk local government da ke nan ɓangaren da kuma su Bichi da nan su Kurna, su Multara, ɓangaren Kano da ke wannan area. Sai aka ce to a sake ɗaukan A je a yi kamar misali a Wudil, zai ɗauki ɗawainiyar duk local government da ke can baya da kuma cikin gari nan ɓangaren Wudil, kaga su irin su Ɗanladi na Sidi da sauransu, zai kula da nan. To idan kai haka, ga ɓangaren Bichi aka ce shi ma duk bayan shekara 5 nan ɓangaren shi ma a je hanyar shigowa a sake yin wani. Wannan shine wato kundin da aka tsara aka ajiye, tunda gwamnati ya kamata ta zamanto wata aba ce mai ci gaba. To a gwamnatocin da suka zo, shi mai girma Sardauna a gwamnatinsa an iya samun guda biyu. An samu ta Tamburawa, an samu na Watari. Kuma har yau tun da ya tafi ba a ƙara yin wata matatar ruwa ba a Kano har yau. Kaga yau ana maganan shekara 13.
Kashi na farko kenan akan rahoton da muka haɗa muku akan matsalar ruwa da ake fuskanta a ƙananan hukumomi takwas da ke ƙwaryar birnin Kano. A karo na gaba za ku ji mu da ci gaban shirin ta cikin shirin Idon Gari. Idon Gari zai ci gaba da zuwa muku a wasu daga cikin gidajen rediyo na jihar Kano. Shirin zai dinga leƙawa wasu daga cikin jihohi na arewacin Najeriya. Shirin Idon Gari zai ci gaba da zuwa muku ne tare da ni Ismail Yusuf Makwarari. Za kuma mu dinga kawo muku shirin a IYM TV da ke YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. A biyo mu domin ganin yadda shirin.